Sai rannan kurum aka zo aka ce ai Rimi na kira na. Sai gani a gaban Rimi. Ya ce, "Ashe ba kya zuwa ofis sai da ƙarfe 11?" Na ce, "I." Ya ce, "To haka ne aka ce ake yi?" Na ce, "A'a." Na ce, "Kaji, kaji, kaji, kaji abin yadda ya hana ni zuwa saboda da daddare nake yin aikin." Shikenan sai Rimi ya ce, "Ke je kiki yadda kika ga zaki iya nan, wallahi na yarda." To ashe su waɗannan abun nan commissioner one zato suke yi ni za a je a yi punishing nawa ne saboda ni bana zuwa ofis ma da wuri. Shi kenan sai ya ce, "To idan aka sa ki a cabinet, abun nan a cikin family ɗinki za su yadda?" Ya ce, "Kin ga na je na biya kuɗin Bichi, asibitin Bichi duk na biya, amma ba a yi komai ba, kayan dai suna kan hanya. Don Allah, wannan aiki shine number one a guri na, ki tsaya ki mun shi. Kuma ga kuma asibitin Aminu Kano fili ne kawai." Sannan ni da na ya gaya mun Ministry of Health yake so ya bani. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Alhamdulillah.
Domin tuna wannan ɗin, insha Allahu, da yardar Allah zai yiwu, amma ba lallai ne ya zama comprehensive ba. Ni dai ina a cikin kwamishina na ɗaukan ma'aikata, kuma muka yi wannan aikin, wato shi kaɗai ya bani kwanciyar hankali, saboda mun je har Kalaba, 'yan NYSC mu muke zuwa mai musu interview, 'yan Kano mu ɗebo su, su zo kuma mai musu interview a nan, ba su aiki. Ka je ka tambayi Gali Sadiq.
Ya faɗa da bakin shi.
Yawwa.
Da bakin shi ya faɗa.
To shi kenan, abun nan mun gama muna yin wannan, sai rannan kurum aka zo aka ce ai Rimi na kira na. Na ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Ai takarda ce, kin ganta." Ya miƙo min takarda, na ga an ce, sai aka ce wai ai Rimi na kira na. Na ce, "To ni ya so ko menene kuma ya faru?"
Ko ƙararki aka kai?
Eh, na ce kila ƙara ta, kila an je. To ai abun nan an taɓa ma kai ƙarar tawa. Ta ka ce Rimi na nema na. Na ce, To ni ɗin nan da ban san Rimi ba, ni dai na san shi a gidan Aminu Kano. Abun nan kuma an ce masa I was a good Aminu Kano.
Political material.
Wai she is a very good material, political material. Sannan kuwa Rimi yana ta shirin yin Takararsa.
takara.
Sai muka gaisa da shi, sai na tafi abun nan. Ni dai ba a taɓa kira na ba a government house sai ranar. Domin ka san kwamishinoni, kwamishinan ɗaukan ma'aikata ba cikin cabinet muke ba. Ba a yin komai da mu a cikin gwamnati.
Council meeting.
Eh, ba ma zuwa council meeting. To me zan je in yi? Ina ta questioning kaina. To na ce bari dai, to abun nan na miƙa wa Allah abun, na ce ko menene shi dai, Allah zai mana maganinsa. To wannan shi ne karo na uku da na ga Rimi personally. Na ɗaya dai a gidan Aminu Kano, kuma ya ce da shi abun nan, "Be careful with her, she's going to be a very good abun nan political material." Abun nan ashe ya yi noting wannan. Na biyu kuma ya zo wurin Audu Bako, abun nan ko ya zo ya shigar da maganarsa ne, ko ya zo su yi discussing ne.
Issue ɗinsu dai.
Shi kenan da ya zo wucewa, mu muna tsaye muka gaishe su. To na biyun kenan. Na uku, ni ina acting chairman. To shi kenan sai gani a gaban Rimi. Ya ce, "Ashe ba kya zuwa ofis sai da ƙarfe 11?" Na ce, "I." Ya ce, "To haka ne aka ce ake yi?" Na ce, "A'a." Na ce, "Kaji, kaji, kaji, kaji abin yadda ya hana ni. Ya hana ni zuwa, Ya hana ni zuwa saboda da daddare nake yin aikin. Nan wato sai waɗannan su zo da nasu complaints daga wannan, daga Doguwa misali.
Wasu daga Tudun
Eh, daga Tudun Wada, daga Guri.
Wasu daga Gwarzo.
Daga ina, daga Gwarzo, daga Hadeja. To kuma sai na zauna na ɗan lallaba su, na ba su baki, na kwantar da hankalinsu sannan su tafi. To kaga ba ni da lokacin To abin da na yi ma Rimin ma'ana, na yi masa bayani.
Aiki.
Na ce ka gani kana ta ayyuka na gari kuma kowa na ta jin daɗi. Amma idan aka zo ofis kuma aka tafi da baƙin ciki, kai za a yi wa illa a siyasance. Saboda haka duk wanda ya zo ban taɓa korarsa ba.
Sai na lallaɓa shi.
Sai na lallaɓa shi ya tafi, ni kuma in ɗauki aikin nan kamar jaka. In je gida, in je gida in ta yi. To shi yasa ban iya zuwa ba, ba na iya zuwa da sassafe. Amma in ko kana so ne in ta zuwa da ƙarfe 7:30, mutane kuma in suka zo ni ba zan gansu ba. Kuma za a je ko ba ni za a zaga kaɗai ba.
Gwamna.
Kai ne za a je a yi da kai. Shi yasa. Shi kenan sai Rimi ya ce ke je kiki yadda kika ga za ki iya nan, wallahi na yarda. To ashe su waɗannan abun nan commissioner one zato suke yi ni za a je a yi punishing nawa ne saboda ni bana zuwa ofis ma da wuri. Shi kenan sai ya ce to idan aka sa ki a cabinet, abun nan a cikin family ɗinki za su yadda? Na ce ai ni ce uwarsu, ba su ne iyayena ba. Kuma yaran suna da hankali. Kuma ba za su so wani abin da zai bata mun rayuwa ba. Kuma sun yadda da kai, shi ya sa ma suka yi shiru suka bari ina ta aikin nan. Ai da su a ce ba za su yadda ba ne ba, da kaji an ce na bar aikin tuntuni. Kenan sai ya ce to kin ji, kin ji, kin ji, muka ɗan ganawa. Ya ce kin ga na je na biya kuɗin Bichi, asibitin Bichi duk na biya. Amma ba a yi komai ba, kayan dai suna kan hanya. Don Allah wannan aiki shine number one a guri na, ki tsaya ki mun shi. Kuma ga kuma asibitin Aminu Kano, fili ne kawai sannan. Kuma shi ma duk an nemo wanda zai yi aikin ma kuma an riga an sa hannu. Komai da komai an gama, amma fa ba a samu wanda zai tsaya ya yi initiating farawar abun ba. Don Allah wannan ma ki mai da hankali. Abun nan ni da ya gaya mun Ministry of Health yake so ya bani.
A ranar ya sanar miki.
Idan aka sa ni Ministry of Health, ga priorities dina. Na ɗaya dai asibitin Bichi. Na biyu kuma asibitin Aminu Kano. Na uku kuma shine ma babban. Asibitoci suna nan barkatai, ya riga ya yi mapping out. Kowace ƙaramar hukuma da inda za a yi mata comprehensive health center wanda za a samu a kwantar da mutane kuma da wanda irin ka zo a sha a tafi ɗin nan. 60, 60 mutumin nan gaya maka ne.
60.
Ni kan na ce 60 ranka ya daɗe. Ya ce kar ki damu, ai duk an yi mapping out. Duk an zana inda za a yi su. Ba a samu wanda zai je ya activating abun ne abun ba tukuna. Don Allah a yi waɗannan duka ina son buɗe su a cikin wannan tenure ɗin. Shi ke nan sai aini sai na je Lagos. Ni ce aka tura.
Ke gwamna ya tura?
Ne ya tura. Ita kuma ta raka ni, ta zo daga France.
A lokacin?
Eh. Tana riƙe da jakata. Sai muka je abun nan containers 90 da ko tara ne da nawa. Abun nan container ko ya yi rabin ɗakin nan. Duk kayan asibiti, ai na gaya maka duk kayan kafa su aka yi. Ai shi asibiti ba gina shi aka yi ba na Bichi. Ai ba gina shi aka yi ba, kawai kakkafa shi aka yi, aka ɗaɗɗaure shi daga ƙasa. Wato abun nan ko wuta ce ta kama, ta wutar daji ce Ta kama ba za ta ci shi ba.
Ta kama ba ta ci shi ba.
Ga containers muna da su 90 da abun nan. Shi kenan sai aka ce da ni to ba za a bani ba fa Sai mun zo mun biya duty. Duty, aikin asibitin kuma ma sai mun biya duty. To, ku bari in koma Kano in je in faɗo musu.
Ga gwamna.
Eh, ni kam na ga kayan, amma ba za a bani ba sai an zo an biya duty. Shi kenan, sai na je na samu gwamna, na same shi. Na ce, to kaji kaji, an ce sai mun biya duty. Ya ce, to wane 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 ne ne? Kuma da aka faɗi haka, sai na tafi wurin Wara, shugaban kwastam na wannan lokaci.
Na Najeriya.
Ban taho Kano ba sai da na je gunsa. Na ce, kaji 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 kaji. Ya ce, ya karɓi takardun ya duba, ya ce, to abin da zan gaya miki, ko Shagari ne ya kawo kaya irin waɗannan, yanda suka cika fili haka, wallahi sai an biya wani abu.
Cika gurin nan.
To akwai kayan da a cikin na asibiti ne, ba za a biya duty ba. Shi dai Wara da ya gaya mun haka, ai da na zo ina gaya wa gwamna, gwamna yana cikin cin abinci sai ya ajiye ya tafa. Ya ce, wannan ya Allah ya masa albarka. Gaskiya ne, wannan kaya yayi yawa. Kuma abin nan ba za a iya cewa duk komai is not dutiable ba.
Free ba.
Dutiable ba. To amma yadda ya nuna haka, insha Allah wato za mu samu sauƙi. Wato tun da an kawo kaya an ajiye, kowace rana za a biya.
Duk kwana ɗaya kaza. Kwanan kaza ne.
Eh. Sai na ga abin nan zai fi kuɗin asibitin dukkansa. Idan ban yi hankali ba. Sai na zo na ce, Wara. Ya ce na'am. Ya ce, to kaji kaji, demurrage zai hana mu amfanar wannan kaya.
Wannan kaya.
To don haka kai dai ka san kuma yanda za ka yi da mu. Yaya za a yi? To abun nan tun da ba a zo aka ware wannan is dutiable, wannan kuma is not, wannan za a yi masa custom, wannan ba za a yi mar ba. Kaji turancin ma yana so ya ɓace ko? Sai ya ce da ni, to Hajiya Amina, me kike so a yi ne? Na ce, ai ni kuma ina jin tsoron a zo a ce sai an buɗe kayan nan a nan wharf. Duk 'yan iska su gane wane kwantena ne yake containing wani abun da suke so.
Su zo su sata.
Su je su tare mana a hanya. Ya ce, wallahi wallahi gaskiyanki. Domin akwai su masu barayi suna so su je za a zo a yi duty wa kaya, su zo su ga inda kayan suke.
A buɗe kaya.
Sai kuma sai su yi targeting wannan kayan, su bi shi a hanya su tare.
Su bi shi a hanya.
Sai ya ce, to zo ki ɗauki kayan nan ki kai Kano. A je can a yi miki duty ɗin. Rimi ya masa tafi.
Eh.
Kuma wallahi ba a zo an yi ba. A Kanon ma.
A Kanon ma ba a yi.
Wallahi sai aka ƙyale ni. Za a yi ma talakawa aiki kuma a zo a yi ta wana mu haka? Duk kuɗin abun dala miliyan 8 ne da ɗan ƙari.
Da kyau.
Kuɗin me?
Kuɗin kayan.
Dala miliyan 8 A wannan lokaci.
Miliyan 8. Da a wancan lokaci. Shi kenan, kuma ga kuma sauran ayyuka suna gabanmu. Za mu zo mu a yi mana duty ɗin. Ina ma sun zo za su gani yanzu. Yanzu ba zan iya ɗaukan ko hulaccen kace in je in abun nan, ba zan iya ba. Na sha rufe waɗansu wuraren da yanzu ma gwamna idan zai ce a rufe su, sai ya nemo waɗansu.
Kina matsayin kwamishina.
Ni kuma ina matsayin kwamishina. Ai ni tun kan hau kwamishina, tun ina gidan Audu Bako, na rufe UTC da Leventis. To waɗannan ayyuka ne nake gani, wallahi tallahi ina ta farin ciki da Allah ya sa ni na zama abun nan part and parcel na waɗannan.
Na aiwatar da waɗannan ayyuka.
Eh, to abun nan kuma Rimi namijin duniya kuma mutumin kirki.
Da kyau.
Abun nan Allah ya masa albarka, ya saka masa da alheri.
Amin.
Wallahi Rimi bai taɓa yi mun wata maganar iskanci ba. Wallahi tallahi, idan yanda nake fatar Allah ya kai ni aljanna, haka nake fatan Allah ya kai shi. Kuma wallahi bai taɓa nuna mun iskanci ba. Ai wato tun da ranar farko da na zo na zauna a cabinet, rannan kuma Shagari zai zo ya wuce Bauchi. Sai na ce na yi musu jawabi na farko a cikin cabinet ɗin.
Saboda haka mu a gurinmu shugaban ƙasarmu ta Najeriya na yau dai Shagari ne. To idan ya zo Kano, baƙonka ne.
Gaskiya.
Saboda haka kai ne za ka fara taro shi a Kano. Idan ka yarda, kai ne a gaba wajen taryensa, muna biye da kai, sannan ma kowane mai ji da kansa ya biyo mu. Sai ko aka yi haka. Kuma wallahi bai zagi Shagari ba wannan karan. Shi kenan sai aka je aka yi ta da ai wai sai abin da na faɗa a cikin cabinet ɗin. Aka gaya ma mutane wai sai abin da na faɗa. Da na faɗi abu da an yi da duka ɗaya ne.
Ke kuma tsakaninki da Allah kike faɗa.
Wallahi to ai to ni ina ruwana da Rimi? Ba abin da ya haɗa ni da shi, amma fa ina son sa kaman ɗan ciki na, kaman ƙanina ko wana. Kuma da dai ni na ce ma na girme shi.
Gaskiya ne.
Ni ce babba a cikin cabinet ɗin. Duk wanda suka girme ni ma sun haƙura. Ka san mata wai ba sa so a ce sun tsufa. To ni ko ba na so a ce ni ce ƙasa da kowa.
Ke kin karɓi girman da Allah ya baki.
A lokacin ma kin girmi Rimi?
Eh?
Kin girmi Rimi a lokacin?
Ina tsammani. Kuma ina tsammani na girme shi. Yarsa ce yanzu muke tare da ita.
Ke aminiyar yarshi ce.
Eh, asibitin an yi pegging out filin. Sai wani ɗan jam'iyya ya je ya ga fili fayayayayaya kawai sai ya nemo 'yan siyasa. Sai ya zo ya raba, ya zo suka taru. Har yanzu Ibrahim sunansa. Amma ni wannan na yi maganinsa.
Da kyau.
Ni dai na san fili na asibiti ne.
Health village.
Eh, health village aka sa masa tun kafin wani in zo. Abun nan, amma an yi hoton abun ga ɗakunan da za, Eh, duk an yi shi, an ɗora a kan tebur.
zai zama.
Sai ya zo sai ya nemo 'yan shugabannin 'yan siyasa, sai aka zo aka rabe wani wuri. Aka ba da rumfuna ɗarurruka. Sai aka zo aka ce da ni gashi la'asar ta yi, gashi can ana ta kafe wuri.
Ana ta rumfuna.
Na ce mu je mu gani. Sai na je na ji kwakwal, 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 kwakwal. Ko ina an kunna fitila ana ta kafa rumfa. Sai na tambaya. Ban tambayi, tsaya na tambayi kowa ba. Sai na taho Government House. Sai na zo Government House ana shan ruwa, an fara, an kusa shan ruwa. Eh, na same shi a sama. An kai masa abin shan ruwa, bai fara shan ruwan ba. Shi kenan sai na zo na sami Sa'adatu, na ce mata, "Kai ni wajen malam, kai ni wajen gwamna." Sai ta shige gaba, na bi ta. Sai na je na same shi. Sai ce, "Kwamishina, lafiya?" Na ce, "Lafiya dai, amma ba lafiya ba." Ya ce, "Me ya faru?" Tun ina tsaye na ce da shi, "To gashi can an kafe filinka da ka ce da ni a yi maka asibiti. Gashi can an kafe, an ce wani ɗan siyasa ne ya zo ya raba."
Ya raba rumfuna a wajen.
Ya ce, "What?" Yana riƙe da cinyar kaza sai ya aje. Sai ya buga waya, shi kenan sai aka samu commissioner of police. Ya ce, "To, commissioner of police, ka zo ka duba abin da ake yi a guri kaza." Ya buga wa soja, shugaban sojoji. Ya ce shi ma ya je ya gani da gobe da aiki, da aiki.
Gobe da akwai aiki.
Eh, gobe da akwai aiki. Wallahi ba abin da zai sa a taɓa wannan filin, yana da rai. Sai dai su zo su kafa a jikinsa.
Filin asibiti ne.
Filin asibiti ne. Kuma duk duniya ta sani. Duniyar da dai ta isa ta sani, ta sani. Shi kenan. Sai ya buga ma Ministry of Works. Ya ce gobe da ƙarfe 7 a kawo katafiloli.
Wajen.
Eh.
Za a yi aiki.
Abun nan, za a zo a yi tuge-tuge. Sai kuma kira Commissioner for Information. Ya ce masa kowane sa'a, yau ba za a rufe talabijin, gidan talabijin ba, ba za a rufe gidan rediyo ba. Za a yi notice, za a riƙa bayarwa hourly.
Duk awa ɗaya.
Eh, duk awa ɗaya za a ce so su zo su tashi, Mai son komai da yake da shi a nan wurin ya ɗauke daga yanzu zuwa gobe ƙarfe 9. Shi kansa yana zuwa.
Shi da kanshi zai
Shi kansa zai zo. Kuma ya ce kuma abin nan aikin sojoji da 'yan sanda suna ciki. Kuma abin nan katafilolin nan abin nan za su yi ba za su ji tausayin komai ba idan ba a kau da shi ba.
Za su yi aikinsu.
Wallahi idan dai ba za su ba, idan suna son kayan su dai su ɗebe daga yanzu zuwa gobe ƙarfe 10 za a fara. Kuma an gaya wa shi commissioner for works ƙarfe 10 a shiga ciki kawai. To kuma duk abin da ake so kar ya lalace, to a kau da shi. In ba haka ba za a markaɗe shi. Shikenan kuma haka aka yi, to my pride.
Da kyau.
Ni sai na zama very, very proud of it. Ni ma sai na zo na bi bayan gwamna muka je tare. Muka tarar da guri ya cika, ga sojoji mota mota.
Ga 'yan sanda mota.
Ga 'yan sanda mota mota. Dama su 'yan sanda sun shiga ciki sun ga Katafiloli ga sunan a jere tun daga nan cikin daga nan cikin abun nan.
Ga katafiloli na works.
Gyaɗi-gyaɗi.
Gyaɗi-gyaɗi. Wato abun nan ba masaka tsinke dai. Shi kuma abun nan kwamishina ya zo gidan gwamnati, commissioner for works, commissioner for information ma yana nan, commissioner duk wanda ya yarda ya zo dai. Aka je aka yaƙin duniya sai da aka kwashe kayan nan.
Sai da aka kore su.
Sai da aka kore su.
Da yanzu babu maganar a filin asibitin Malam Aminu Kano.
Ga kuma Rimi yana magana, ya turo kuma abin nan kowa da kowa, ya turo 'yan sandan, ya turo sojojin.
Wace shawara ko nasiha za ki yi wa 'yan siyasa na yanzu, musamman masu riƙe da muƙaman gwamnati?
Abin nan wannan babbar magana ce, domin ni dai ban karanta siyasa ba, amma fa ina da sha'awar aikin da ake yi a cikin siyasar, kuma na yarda da shugabancin Rimi. Ai ka san siyasa dai inda na faro ta, abin nan ba ka son a yi maganan baya, tun wajen Shehu Musa 'Yar Aduwa.
Wan Umaru.
Eh, wan Umaru. Ainihin Umaru idan na zo wucewa bai isa ba ya gaishe ni ma in ansa.
Umaru shugaban ƙasa. Lokacin kuna tare da Shehu wan shi.
Ina tare da Shehu wansa. Shi kenan. To kaga da Shehu Musa 'Yar Aduwa da Rimi da Audu Bako tukuna, waɗansu wato zarata ne waɗanda nake ganin wato sun isa su ja ƙasa a samu nasara. Da dai sun samu dama da sai a ji daɗi.
Waɗannan mutane.
Waɗa mutane uku, da Shehu Musa 'Yar Aduwa da Abubakar Rimi Da Audu Bako.
Da Audu Bako.
Audu Bakon ne tukuna.
Na farko.
Audu Bako shi ne can farko.
Eh, sai Shehu.
Sai Shehu Musa, sai kuma Rimi ko sallah ko
Shehu kika lokacin da Shehu Musa Yar'adua ya gayyace ki ki zo ki shiga cikin tafiyar takarar shi ta shugaban ƙasa da yake, Shehu wan Umaru. Za ki iya tuno wannan abu?
Ai wato mu ne muka kai kanmu wurin Shehu Musa 'Yar Aduwa.
To.
Da mu da su duk kowaye ɗan siyasar Kano. Ai mu ne elders na Rimi.
A wannan lokacin.
A wannan lokacin. Abin nan sai muka kai ma Shehu Musa 'Yar Aduwa, sai aka samu firraku a cikin sai kun tuno mun SDP ne Ko PRP?
SDP ce. SDP.
SDP ce.
SDP, sai aka samu muna ta yin aiki abun nan akan SDP. Mu ne elders.
Mai doki.
Eh, to sai
kuka je kuka kai wa Shehu Musa Yar'adua ziyara.
A'a, tukuna.
Kafin.
Shi kenan sai abun nan
Farraƙun da aka samu?
Farraƙun da aka samu, sai abun nan wai mu ne 'yan santsi.
Kuma akwai 'yan Taɓo. Sai aka samu wannan firraƙu.
A cikin jam'iyya ɗaya.
Eh, cikin jam'iyya ɗaya aka samu waɗannan su ne 'yan Taɓo, waɗannan su ne 'yan Santsi. Mu ne 'yan Santsi, shugabannin 'yan Santsi. Shi kenan, sai abin nan, 'yan Santsi sai suka tsai da gwamna. Sai mu ma muka tsayar, mu ko mu ne da jama'a. Sai kuma za a yi mana wayo a ce Taɓo ne Suka ci zaɓe.
suka ci zaɓe.
Sai mu muka je Katsina.
Wajen
Ina cikin mutanen da suka je Katsina. Muka samu Shehu Musa Yar'Adua, muka kai wannan ƙarar. Muka ce masa, to gashi, gashi, gashi abin da ake ciki. Gashi kuma Taɓo dai ba fa za su kai ko ina ba a cikin politics ɗin Kano.
Su wa 'yan Taɓan?
Su waye? Abun nan, Ahmadu Rufa'i sunan.
Na'am.
Su Ahmadu Rufa'i.
Ahmadu Rufa'i ne gwamnansu. Shi ne, ban manta ba.
Ku kuma Rimi.
To abun nan, randa muka je tukuna da farko muka kai masa abun nan, ba a gama firraƙun ba. Amma dai mun san akwai Taɓo, akwai Santsi, ba mu san za a yi wannan a ce shi Ahmadu Rufa'i shi ne zai tsaya a mana, wai mu kuma mu zo mu bi. A ina.
Kuma a lokacin kun ware Injiniya Magaji Abdullahi.
Mu Injiniya Magaji Abdullahi. To shi kenan, in gaya maka, ai shi abun nan Shehu Musa Yar'adua ya ce, to ina ruwa a zuba mun a ƙasa in sha, a Kaduna kenan. Ai wannan zuwan kuɗin nan, ai ni sai zuba ruwa a ƙasa in sha. In ana yi da dai ana yi da wuri wurin nan da ƙasa, sai ku zuba mun ruwan a ƙasa in sha. Saboda ni na san, ina jin labarin ku a Kano. Na san duk wanda ya ce ba ya yi da ku to ko ba zai yi siyasa ba. Kuma na ji duk bayanin nan, amma yanzu kun kawo min shi ƙarara. To, da Allah, don Annabi ku je ku ce da Rimi, na gode Allah da Allah ya kawo mun ku. Kuma zan zo in gan ku rana kaza a guri kaza.
Zai zo har Kano.
Eh. Sai kuma wallahi zan tsaya tare da ku. Shi kenan, sai muka kusa Muka kawo Kano.
dawo Kano.
Sai NPN ko NRC.
NRC.
Sai ta yi mana Sai ta zo ta share mana ƙafa.
masu shaho.
Sai ta share mana ƙafa, ta ci, shi yasa mu siyasan da muka yi.
Yawwa.
Mu muna yin siyasan ne saboda ra'ayin da muke da shi, sai an taimakawa talakawa. Wallahi tallahi, har na gama siyasar, ban sayi komai nawa na kaina in ce wai ina da kaza ba.
Kadara.
Kadara dai. Sai dai da Allah ya sa abun nan, daga baya na sai da wani filin da Rimin ya bani. Na zo na sayi gida a Tarauni. Abun nan, amma inda ba haka ba, da gidan mijina kawai. Tunda ya bar mana gida. Da sai ku je ku tarar da ni a can, a gidan mijina. To, saboda haka mu mun yi siyasa, shawara ta ita ce, kada a yi siyasa don abun duniya.
yawwa, Da kyau.
A yi siyasa don abin da za a yi wa al'umma. Ɗaya kenan. Kuma a girmama wanda Allah ya girmama, kuma a yi ta siyasar saboda Allah, abun nan ba don wani abun duniya ba, sai dai kurum don a ga na baya ya zo gaba, shi ma ya samu an je da shi. Kuma shawara ta ga shugabannin siyasa, wato suna da wata illa guda ɗaya.
Yauce ce?
Ita ce ba su san mai son su ba. Wato sai su manta da loyalty. Wato kaga da a ce ba haka ba ne, wato siyasa ta da yanzu ba haka take ba.
Gaskiya.
Domin mu mun yaba wa abin nan, Shekarau.
Ya yi mana abu hudu waɗanda suka sa loyalty ɗinmu, komai wuya za mu makale masa inda ya yarda. Kaga shi ya je ɗaurin auren 'ya'yana uku. Yana ɗaya, biyu a nan, ɗaya a Jama'are. Shi ya ɗauke ta tukuna ya sa ta a cikin cabinet ɗinsa. Ba wanda ya ce da shi ga kobo. Sai dai kurum don ya ga kurum abubuwan da ta yi wanda ni ma na yi. Shagari, abin Shekarau ai yana kusa da mu, tunda ni ina cikin Hizba. Na yi Hizba.
Da kyau.
Mu ne group na farko na Hizba a Kano. Ni kaɗai ce mace. To abun nan shan nan Shekarau yana cabinet office. Ashe yana jin mu.
Duk abin da kuke
Duk abin da muke yi yana ji. To shikenan, sai kuma to tun daga nan dai ya soma na soma earning respect from him. To waɗannan wata rana ka Hashimu, wata rana ka zo ka ji labarin Hizba.
Na'am. To, insha Allah.
Abun nan wannan
Kika ce za a daɗe ba a yi gwamna irin Rimi ba.
Eh?
Kika ce za a daɗe ba a yi gwamna irin Rimi ba.
Za a daɗe.
Na'am.
To kuma saboda shi wato abun nan selfless, abun nan Ba shi da son zuciya.
Ba da son zuciya.
Eh?
Kuma ya san mai ƙaunar shi.
Abun nan shi kan ya san mai ƙaunar shi.
Kuma baya wasa da mai ƙaunar shi.
Baya wasa da mai ƙaunar shi. Ah, to tun da muka je muka kai shi wajen Shehu Musa 'Yar'aduwa, kuma suka yi ta yin abin da suka yi har suka gama, ai bai yada mu ba. Shi bai yada mu ba.
Alhamdulillah.
Kuma abun nan idan ka ga ina cikin elders ɗinsa har aka gama abin da ake yi. Elders ɗin nasa mu ne muka tafi Kaduna. Da muka ga an yi mana, za a yi mana taɓo Eh, da santsi.
Ba daidai ba.
Sai ga takarda. Wai an yi recommending nawa for MFR.